Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da fara haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa sumu, ku ɗauki azumin watan Ramadan, li ru'yatihi, idan kuka ga watan Ramadan ɗin ya bayyana a ranar 29 ga wata. Sannan wa aftiru, ku buɗe baki daga azumin da kuka kwashe kwana 29 ko 30 kuna yi idan kun ga watan Shawwal. Idan aka ce azumi a lugha na Larabci shine a kame daga barin aikata wani aikin da aka nufata. Kamar shi azumi ɗin an nufaci kame baki ne daga barin cin abinci da ainihin shan abin sha. To kaga an bar ci, an bar sha, an bar kusantan ainihin mata na aure. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. A yau za mu tattauna akan wujubu siyamin Ramadan bi ru'yati hilali, ma'ana wajabcin azumin watan Ramadan ta hanyar ganin jinjirin wata. ‘Yan uwa, da zaran an ga jinjirin watan Ramadan, to azumin watan Ramadan ya zama wajibi akan al'ummar musulmi. Hanyar farko kenan. Hanya na biyu, idan ba a samu ganin jinjirin wata ba saboda wani dalili daga cikin dalilan da ya hana a ga jinjirin wata, to a cikin addinin Musulunci za a cika kwanakin Sha'abana ya kai 30 ƙat. Idan ya kai 30, to washe gari automatically zai zama 1 ga watan Ramadana kenan. So wannan shine hanyoyi guda biyu da azumin watan Ramadan yake zama wajibi akan al'umman musulmai. Na farko, ganin jinjirin watan Ramadana ɗin, kuma shi jinjirin watan Ramadana ana ganin shi ne ta hanyar duba ranar 29 ga watan Sha'aban. Ɗaya kenan. Na biyu shine idan ba a samu ganin shi ba, kamar yadda muka ambata a baya, saboda wani dalili daga cikin dalilai da suka hana a ga jinjirin watan, to automatically za a cika kwanakin shi Sha'aban ɗin ya kai 30, to ya zama 1 ga wata za a tashi da azumi kenan, sai ya zama 1 ga watan azumin watan Ramadan. Akwai hadisi ingantacce wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin sahabi Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda Bukhari ya fitar da hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum ash-shahra fa uddu 30. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa sumu, ku ɗauki azumin watan Ramadan, li ru'yatihi, idan kuka ga watan Ramadan ɗin ya bayyana a ranar 29 ga wata. Sannan wa aftiru, ku buɗe baki daga azumin da kuka kwashe kwana 29 ko 30 kuna yi idan kun ga watan Shawwal, watan ainihin sallah ƙarama kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in gumma alaikum shahara, idan watan ya ɓoye muku, aka samu giragizai, aka samu hadari, aka samu gajimari, ko wani yanayi da bai ba da daman a ga wata ƙiri da muzu ba, kuma ba a da wata hujja na ganin watan, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa uddu 30, sai ku ƙidaya shi watan Sha'aban ɗin ya kai ainihin kwana 30 kenan. Ya zo a wani ruwayan nan ya ce fa'uddu 30, a wani ruwayan ya ce faqdiru lahu 30 yawman, sai ku cika, ku ƙaddara mishi, ku ainihin cika masa ya kai 30. To kun ga automatically 1 ga wata Za ku ainihin tashi da ainihin azumi kenan. So wannan kenan. To yasbutu shahrur Ramadana, da me watan shi Ramadan ɗin yake tabbata? Na farko, bi ru'yatu hilalin, yana tabbata ne ta hanyar ganin jinjirin wata. Walau min wahidin, ko da daga mutum ɗaya adalin adali wanda ya gani, au ikmali iddati sha'abana 30 yawman, ko kuma a cika kwanakin watan Sha'aban ya zama 30, kamar yadda muka ambata a sama a cikin wancan hadisi na sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. An samo asari daga Abdullahi ɗan Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yadda. Abdullahi ɗan Umar yake cewa tara an nasu hilal, mutane sun yi gogoriyo, sun yi cincirundu wajen duban wata. Ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa an ga wata. Fa amara bisiyam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci al'umma baki ɗaya da su tashi da azumi. To a nan abin da ake nufi, ba dole ba ne, ba wajibi ba ne sai kowa ya ga wata ƙiri da muzu da kanshi zai azumi. Kuskuren da wasu suke yi, za a tashi yau 1 ga watan azumi, su ba za su yi azumi ba sai sun ga wata ido da ido, har ai azumi guda biyu su ba su samu ɗauka ba, sai a na uku sai su ɗauka. To wannan kuskure. Shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin watan Ramadana ba, sai dai a bashi labari an gani. In ya sami yaƙinin tabbacin an gani ɗin, yadda da adalcin su, sai umarni da ainihin ɗaukan azumi ɗin. So wannan shine wannan abin da asarin yake nunawa kenan. Lallai ne an ga wata kuma an ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari, wanda ba shine ya gani ba, ya yi umarni da a ɗauki ainihin azumin watan Ramadana. To a wannan zamanin ma haka, duk da yake a wannan zamanin an samu ci gaba na kafafen sada zumunta da kafafen yaɗa labarai. Yanzu da an ga wata a waje mafi nisa, to yanzu insha Allahu za a ji a kowane sassa a nan duniya. To kun ga an samu ainihin sauƙi kenan. So wannan kenan. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, saboda yanayin lokaci a nan za mu ja labulen shirin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba, shirin zai zo ya ɗora daga inda ya tsaya. A madadin waɗanda suka taimaka min ka'in da na'in shirin ya kammala, ni wanda na shirya kuma na gabatar, Hassan Isa Jushi, nake muku sallama irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان أقبل بالهدى يزهر ويحيي المدى، شهر الصيام والتقوى فيه الأجر يزداد. في وقت السحور بالدعاء قلوب تخشع لرب السماء، نصلي التراويح بخشوع.